Adam Abdullahi Adam na gaskiya, inkiya Abale, yanzu kuma Sanda. Saboda za a saki Sanda ranar 25 ga watan tara, shekara ta 2021.
Kullum sai ƙaunar juna.
Ka san ayin ba a buɗe aiki ko ba haka bane ba, sai dai kai ta turawa in a nutshell. To in brief dai labarin shine ana irin nuna yacce zaka ga waɗanda ba su da ƙarfi in ƙaddara ta tuhu suka haɗa soyayya da waɗanda suka fi su ƙarfi, inda ake samun gwagwarmaya, ƙarshe a zo a yi rashin adalci. To wannan kuma ba shi da ƙarfi aka yi shi ƙarshe aka yi mai rashin adalci, at the end of the day dole zai zama frustrated, daga nan zai iya aikata kowane laifi. Sai kuma wani backbone na labarin an yi shi ne irin saboda yacce mata suke da rauni da kuma irin ƙarfin soyayyar mahaifiya. So in a nutshell dai, in brief, shine labarin Sanda.
Yar Musa kyauta gun Allah kamfanin mai.
Ah, this is the first time da za a fara sakin episode 1 season 1.
Duniya wannan kyauta ce daga Allah.
Yanda ya bayar da labarin Tijjani Asase, wanda ya rubuta kuma Mujahid S. Koguna.
Mai tubali.
Mustapha M. Sharif da Ali Gumzak, sai Abba Ɗorayi.
Mai iska ba na yin harkata da iska, kamfani na matasa yau.
Ah, normal is a ordinary person wanda na yi karatuttuka duka dai a nan Kano, an na tafi ne karatun kiwon lafiya, wanda yanzu ni registered nurse ne. Nan da 'yan lokuta kaɗan ina sha'awar in kaɗa dai wata sabgar ta daban. Abale, Abale a duniya, ka ji Abale. Eh mana, a duniya inda rabba na ba wahala.
Maryam Tayyana suna na ƙarfi.
A saƙo na kawai a gurin masoya, kowane lokaci ina alfahari da su, ina ƙaunar masoya na fiye da mutane na ma na jikina na kusa da ni. So I'm always proud of my fans. A cikin Kannywood, inda rabbana matar manya ce ne, inda rabbana yanyana ta ce yanyana Abale.